Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce tura wannan dakaru na sojin Amurka da take ci gaba da yi a yankin ba zai tsoratar da ƙasarsu ba. Ya bayyana hakan ne a yanayin da Amurkan take ci gaba da tura manya-manyan jirage masu ɗauke da jiragen farmaki na soji, kamar irin su katafaren jirgin USS Abraham Lincoln a tekun Larabawa. Araghchi ya nuna cewa Iran tana da cikakken shiri domin kare kanta, tana da kuma ikon kare tsaron ƙasarta. Kuma irin waɗannan matakai na soji ba za su taɓa sauya matsayar Iran ba. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske. Wannan furuci da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi yana zuwa ne daidai lokacin da ake ganin al'amura suna ƙara canjawa tsakanin Amurka da Iran. Al'amarin yana ƙaruwa a ɓangaren tekun Gabas ta Tsakiya ƙwarai da gaske. Zuwa jirgin ruwa na USS Abraham Lincoln da Amurkan ke ƙara turawa a wannan teku alama ce ta nuna ƙarin ƙarfi da kuma ƙara jibge THAAD na tsaron sararin samaniya. Yayin da Abbas Araghchi ya tura da gagarumin saƙo na gargaɗi ga Amurka. Irin wannan mataki yawanci ana ɗaukarsa a matsayin nuni da shiri na kota kwana ko kuma jan kunne ga wata ƙasa. Sai dai Iran tana nuna cewa ba za ta razana ba, tare da jaddada aniyarta cewa tana nan da ƙarfin ikonta da ƙarfin kare kanta, ba wani abu da zai iya girgiza ta akan matsayar da take. Wannan yana iya zama saƙo ne na cikin gida domin ƙarfafa gwiwar jama'a da kuma saƙo ga ƙasashen waje cewa Tehran ba za ta ja da baya ba, Tehran ba za ta sauya akalar matsayinta ba, Tehran ba za ta ji wani tsoro ko wani fargaba akan al'amuran da ake ba, hasali ma sai dai ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Wannan al'amari ne wanda ba mai sauƙi ba ƙwarai da gaske. A taƙaice dai wannan kalami nashi yana nuna cewa al'amari ne wanda suke jira na kota kwana, kuma sun riga da sun shirya ɓangaren fafatawar ɓangaren siyasa da kuma nufin ƙarfin tsakanin ɓangarori na soji tsakanin ɓangarori guda biyan. Duk da cewa har yanzu ƙasar Amurka tana sa rai da cewa wataƙila Iran ɗin ta iya sauya matsayarta sakamakon kayan farmaki da take ci gaba da jibgewa a kullum da kuma ƙara matsin lamba take yi wa Iran a wannan yanki. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura akan bayanai da Abbas Araghchi ya yi akan hadafinsu da kuma ba za su iya sauya matsayinsu ba? Shin kayan farmakin ba zai yi tasiri wajen razana su ba kenan, ko ya al'amarin yake? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.